Alaikum ya ikhwatal iman. Muna godiya ga Ubangiji Allah mahalicci makaɗaici wanda yake dabbara al'amuranmu. Muna mishi babban godiya da farin ciki da ya nuna mana wannan wata, kuma Allah ya sanya mu cikin wa'anda za su azumce shi kuma da lahiyar da ya bamu. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce daga cikin ni'imomi wa'anda suke masu tsada. Bayan waccan shekara mun ganta, kuma Allah Ubangiji ya sake maido mu kuma da lafiyarmu kuma a wurin da muke don mu ci gaba akan aikin da muka saba, shine na cika masallacin Allah da zikiri da ambaton shi da raya sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa yau ɗaya ne daga cikin watan Ramadan, kamar yadda muka saba a wannan masallaci, jama'a suna zama bayan sallar la'asar, muna ribanta wannan lokaci, muna amfanuwa da shi da fassara littafin Allah Maɗaukakin Sarki da karantawa kuma da saurare da 'yan tambayoyi da ake yi. Da Allah wa'ancan ku taiwa shi da Allah haba da 'yan saura da sauran tambayoyi da ake yi. To a dalilin haka muka ce to wa'anga mutane da suke kama mana wannan aiki, yana da kyawu mu isar da gaisuwa kuma da yabo, sannan kuma da bayyana musu mahimmancin wannan aiki da muke yi mu, haka su ma da suke kama mana muna yi tare da su. Wani aiki ne, 'yan uwa musulmi? Shine sauraron Ƙur'ani mai girma. Wannan yana daga cikin ayyuka wa'anda suke, sai in ce maka, wanda yake ba in ba mai rabo ba, sai wanda Allah ya sa yana da rabo zai dace da wannan abu. To Allah ka sa mu cikin wa'anda za su dace da abin da ake nema. Da shi yasa za mu faɗi kamar program kinmu, tunda muka faɗi program kinmu, in ya so a lokacin nan sai mu tahi akan program kin da muke akan shi. Na farko dai, wannan lokaci na la'asar tafsiri ne muke yi, insha Allah ta'ala.